Masu kallon mu, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran da suka danganci tattalin arzikin ƙasa daga nan Rahma TV, farin cikin al'umma, tare da ni Hafsat Lawan Sheka. Najeriya na shirin zurfafa dangantakarta da Indonesiya yayin da za a fara taron Indonesiya da Afirka karo na biyu a Bali daga 1 zuwa 3 ga watan Satumbar 2024. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa, Muhammad Idris, ne ya jagoranci tawagar Najeriya zuwa taron mai wakiltar Shugaba Bola Tinubu. Mai taimakawa ministan kan harkokin yaɗa labarai, Rabi'u Ibrahim, ne ya bayyana hakan a wata sanarwar da ya fitar a ranar Lahadi. A yayin taron, Idris zai baje kolin ɗimbin damammakin zuba jari da Najeriya ke da shi a ɓangarori daban-daban tare da bayyana irin nasarorin da aka samu a fannin zamantakewa da tattalin arziki na ajandar sabunta fata na Shugaba Tinubu. Ana kuma sa ran za a bayar da shawarar ƙara shiga wato ana sa ran za bayar da damar shigar da kasuwancin Najeriya cikin tattalin arzikin ƙasar Indonesiya. Nan kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana cewa sauye-sauyen da ake yi a fannin kiwon lafiya na Najeriya ya janyo sama da naira biliyan 4 wajen zuba jari a fannin kiwon lafiyar ƙasar nan. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a yayin ƙaddamar da babban asibitin Sahad da ke Abuja, inda ya ce sauye-sauyen sun ta'allaka ne da muhimman ginshiƙi guda huɗu da suka haɗar da sauya tsarin tafiyar da harkokin kiwon lafiya da inganta yanayin kiwon lafiyar al'umma da ƙarfafa ta da dai sauransu. Ya kuma yaba wa ƙoƙarin ministan lafiya da wayar da kan jama'a, Farfesa Muhammad Ali, musamman wajen haɓaka samar da magunguna a cikin gida da farfaɗo cibiyoyin kiwon lafiya a matakin farko a faɗin ƙasar nan. A nan kuma gwamnatin jihar Legas ta sake jaddada aniyarta na inganta tattalin arzikin mata 'yan kasuwa ta hanyar aiwatar da manufar GRP. A nata tsarin, manufar GRP ne don ƙara shigar da mata cikin kwangilolin gwamnatin jihohi domin magance rarrabuwar kawuna wajen sayo kayayyakin gwamnati tsakanin maza da mata. Da yake jawabi a wani taron manema labarai da hukumar kula da harkokin kasuwanci ta jihar Legas tare da haɗin gwiwar mata na Majalisar Ɗinkin Duniya suka shirya a ranar Juma'a, Darakta Janar na hukumar da kayayyakin gwamnatin jihar Legas ya jaddada muhimmancin wannan shirin. Ƙarshen taƙaitattun labaran da suka danganci tattalin arzikin ƙasa. Hafsat Lawan Sheka nake cewa mu wuni lafiya.